العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah ranar da za mu karanta Sahihu Muslim ce, kuma kamar yadda muka sani, littafi na Sahihu Muslim littafi ne da yake a lamba ta biyu a cikin littafan da ahalus sunna suka fifita a cikin littafan hadisai. Kuma alhamdulillah mun yi babi da ya gabata da yake cewa bayanin cewa Allah Maɗaukakin sarki lam yukallif illa ma yutaqu. Allah baya ɗora wa kowa komai sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha. To mun gama cikin ikon Allah da wannan babi, kuma bisa bayanin ku kun ce kun fahimta. To yau babi na 58 a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim. Kuma alhamdulillah muna wannan karatu a masallacin Juma'a da ke Gombe Line, masallacin Shehu Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya ƙara masa lafiya, sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu. Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa lafiya. Da shi da dukkan marasa lafiyanmu, musamman ma'aji na wannan ƙungiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu ci gaba da sanya su a cikin addu'o'inmu. Allah ya ƙara musu lafiya, ya albarkaci lafiyar tasu. Muna wannan karatu ƙarƙashin wannan ƙungiya sananniya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam da jikan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Allah kai rahama kaburburansu. Mataimakan ko khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara masa kariya, bakin rai bakin fama. Daga dawowa daga aikin hajji sai ya tafi gona, daga gona sai ya tafi Zuru can jihar Kebbi, wani aiki. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa himma, ya ƙara mana taɓukawa, an sai dai taɓukawa. Mataimakan malam da kan shi a Shehu Muhammad Sambo Rigacikun, Yusuf Sambo Rigacikun, da shugaban ƙungiya a Shehu Abdul Nasir Abdul Muhi da mataimakansa Alhaji Isa Waziri, shugaban rundunar agaji da yake fama da wannan aiki na agaji, Allah ya ƙara masa nasara, ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa lafiya. To jama'ar musulmi, yau muna 28 ga watan Zulhijja 1444 bayan hijira, daidai da 16 ga watan 7 2023, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To kamar yadda muka faɗa, babi na 58, babu tajawuzillahi an hadithin nafsi Wal khawatir bil qalbi idza lam yastaqirra. Wannan babi zai mana bayani akan ƙetarewa da Allah yake yi wa ɗan adam, ma'ana ya ƙetare masa laifinsa ya yafe masa. Mujawaza ƙetare abu, an kace masa ya yafe ma yayi, amma asalin lugar tajawaza ya ƙetare. Allah ga laifin da kai sai ƙetare wurin. Kun san an ce man nuqishal hisaba uzib, wa fi riwaya halak. To Allah yana yafewa bayinsa, Allah ya yafe mana. Me yake yafewa? An hadithin nafsi. Idan ka raya abu a zuci, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Wani Allah ya sauke, Allah ya sauke, misali zan yi, wani ya ce ina ma ya sha giya a zuci, zunubi ko ba zunubi ba? To matuƙar bai aikata ba, Allah ya yafe. Wal khawatir bil qalbi, da abin da yake kyastuwa a zuciya. Wani sai ya ga zuciya ce kai, ina ma in yi wuf in shige banki. Ba za ku fi ganewa ai. Yayi abin da ba daidai ba, zuciyarsa ta raya masa haka, to amma bai aikata ba, Allah ya yafe. Idza lam yastaqirra, in bai tabbata ba, ana abin da ya raya din da abin da ya a zuciyarsa bai tabbata ba. Shi ne abin da babin zai gwada mana da yardar Allah. حدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد ومحمد بن عبيد الغبري، واللفظ لسعيد، قالوا حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة ابن أبي أوفى عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تجاوز لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم يتكلموا أو يعملوا به. Kuna ji? Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah tajawaza an ummati, ya ƙetare wa al'umma ta laifi wanne ma ta haddathar bihi anfusaha, wanda laifin da ran yayi magana da shi, yayi magana da abin. Kun gane jama'a? Ai ma ta haddatha bihi anfusaha, mutumin da yayi wa ran magana kaza kaza, amma malam ya takallamu, bai fito baki ba balle ai magana, aw ya malube, ko kuma ba su yi aiki da abin da aka faɗa ɗin a zuci ko aka raya a zuci ba. Ina fata ana ganewa. Saboda haka abubuwa da yawa Allah yana yafe wa bayi don ita zuciya ba kyau, sai dai wanda Allah ya taimake shi, Allah taimake mu. Wani zai yare ya saki matansa duka, da a ce ana aiki da wannan, ai magana ta lalace. To babu, sai in ya faɗa da baki ko kuma ya aikata, kamar ya rubuta takarda ya ba su, aiki kenan. Mun gane jama'a? Kuma wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana cewa ashe idan aka ce mutum ya yi sallah karatu a ɓoye, ba shiru zai yi baki baya motsi ba, Kai karatu mana, sai ce ai ina yi, baki baya motsi. To ba karatu ba ne, tunani ne, dan ba shi da hukunci. Ina fata ana ganewa. Wannan a fili al'amarin yake. Harufan nan na Alƙur'ani, kowane harafi an sanya mafitarsa. To idan baki bai yi motsi ba, yaya za a yi a fidda harafin a wurin fitarsa a zuci? Da sad da sin da tha da kaf da kha da irin su za da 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 za, ya za ka bambanta su a zuci? Harshe akwai makharijul huruf al'amma guda biyar. Akwai makoshi. Makoshi ya kasu kashi uku: akwai can nisa, akwai tsakiya, akwai kusa da baki. Akwai leɓe, akwai harshe, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai khayshum, sai wanne? Sai shafatani, leɓa biyu. Saboda haka khayshum kamar gunan gunnoni in tanin inna inna Allaha in inna shine gunna, jam'insa gunan. Muna ji jama'a? Sannan makharij ɗin guda 15 ko 17 aka rarraba su, aka rarraba su, kowane harafi ga na makoshi guda shida, an raba makoshi kashi uku, da na jauf kenan da mai da me? Alhamzatu walha. Sana akwai na tsakiya alha wal ain. Akwai na kusa da baki alghin alkha. Makoshi harufa shida an kasa shi kashe uku. Wannan ina faɗan wannan jama'a don mu fahimci cewa wanda ya yi shiru ya ce yana karatu, to in fatiha ce ma dai ba shi da fatiha, wanda ba shi da fatiha kuma ba shi da sallah. Ba wai tajwidi muke yi ba, na mu ƙara fahimtar karatun ne da kyau. Musamman mata, an ce mata ba sa karatu a fili, sai ta kunshe baki. An ce katta daga murya ne fa, amma dole bakinta yayi motsi. To jama'a muna ji kuma muna ganewa. Allah taimake mu, amin. To ci gaba. Haddathani Amr an-Naqid wa Zuhair ibn Harb qala haddathana Isma'il ibn Ibrahim ha وحدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر وعبدة بن سليمان حا وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي كلهم عن سعيد بن أبي عروة عن قتادة عن زرارة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل تجاوز لأمتي أما تحدثت به أنفسها ما لم تعمل أو تتكلم به أو تكلم به. أصل تكلم تتكلم aka shafe maka ta'un ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, labarin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya ba mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tajawaza li ummati, ya ƙetare wa al'ummata, mana ya yafe musu, Amma haddathat bihi anfusaha, abin da suka yi magana da zuciyarsu. Malam ta'mal, matuƙar al'ummar bata aikata abin ba, aw takallam bih, ko ta yi magana da abin ba. San aiki yana sa a rubuta zunubi, magana ma haka. To babu ɗaya sai tunanin zuci, Allah ya yafe. Saboda tausayi da Allah subhanahu wata'ala yake yi na wannan al'umma. Na'am. حدثني زهير بن حرب حدثنا وكيع حدثنا مسعر وهشام حا وحدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا الحسين ابن علي عن زائدة عن شيبان جميعا عن قتادة بهذا الإسناد مثله. معناه me aka faɗa a nan maimaita hadisin sama aka yi duk da bambancin isnadi. Inna Allah azza wa jalla tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha, shine aka maimaita a nan, kuma ba sai an sake maimaita maka ba, sai aka ce kaman na sama. Jama'a bai isa ba? Na'am. Babu idza hamma al-'abdu bihasanatin kutibat wa idza hamma bi sayyi'atin lam tuktab. Dai tausaya mana, ana so dai aljannan dai da yardar Allah mu shige ta. Allah yarda, Allah ya ba mu aljanna, da mu da iyaye da kakanni da malamai da iya shugabanni, almajirai, mata da maza, Allah ya shigar da mu aljanna jama'a. Ta idan mutum ya yi yunƙuri don aikata kyakkyawan aiki bai samu damar yi ba, amma don Allah ya yi yunƙurin lillahi ta'ala, ya yi yunƙuri ya aikata aiki mai kyau don Allah, kuna ji? Bai samu damar aikatawa ba, baƙi ya yi ba, wani abu ne ya hana shi aikatawa, larura, kutibat, sai ya rubuta masa niyyarsa. Amma fa kar wani ya niyyar abu da gangan ya ce an ce ko baka yi ba ma za a rubuta, a inda gangan ne ba za a yi ba, za a rubuta ba. Da gaske kake yi, ka yi niyya ka je gun wa'azi da dare ko da rana ko da kaza, da gaske kake yi, ka yi niyya ka taimaka wa addinin Allah, da gaske kake yi, ka yi niyya ka taimaki wasu bayin Allah, da gaske tsakaninka da Allah, sai wani abu na larura ya hana ka aiwatarwa, da wannan ake. Wa idza hamma bi sayyi'atin, idan mutum yayi yunkurin aikata mummuna, lam tuktab, bai aikata ba shi ma. Yayi yunkurin zai zagi wani, zai yi wani kazafi, zai ɗauke haƙƙin wani, zai yi kaza, zai yi kaza, munanan ayyuka dai Allah kiyaye mu. Sai Allah taimake shi bai aikata ba, lam tuktab, ba za a rubuta ba. Ku ji fa bonus daga Allah. To ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb wa Ishaq ibn Ibrahim wal lafdhu li Abi Bakr. Qala Ishaq akhbarana Sufyan wa qala al-akharani haddathana Ibrahim wal lafdhu li Abi Bakr. Ko na koma bai ko حدثنا ابن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة رضي الله عنه يتي Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wataala mai buwaya da ɗaukaka ya ce. Hadisul me kenan? Qudusi, alhadithu alqudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce. Hadisul qudusi yana da daraja ta musamman, amma duk da haka ba a karanta shi a matsayin sallah, kaman a ce an karanta sura ko wani abu. Kuna ji? Duk da maganar Allah ce. To ya ce Allah ya ce idza hamma abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alayhi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa mala'iku, idan bawa na yayi yunkurin mugun aiki, yayi yunkurin mugun aiki, fala taktubuha alayhi, kar ku rubuta masa. Kuna ji? Fa in amilaha faktubuha sayyi'atan. Idan ya aikata kuwa to ku rubuta masa zunubi ɗaya. Wata riwaya tana nuna sai an jinkirta masa ko zai tuba. In ya tuba dama ba a rubuta ba, kuma inda zai tuba daga baya ma sai a goge. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa 'indahu Ummul kitab. Allah yana iya share abin da ya ga daman sharewa, wa yuthabbit kuma yana tabbatar da abin da ya ga daman tabbatarwa. Saboda me? Wa indahu Ummul kitab, original copy yana gunsa. Ummul kitab, original copy. Don kana da original copy ba sai ai ta wasa da takaddu ba, kai kana shiru sai ai wannan ba original ba ne. Ah, to kai kana da original din. To so saboda haka ya ce sai a rubuta masa zunubi ɗaya. Kuna ji jama'a? Wa idha hamma bi hasanatin falam ya'malha faktubuha hasana. Idan kuwa yayi niyyar aikata kyakkyawan aiki don Allah, kuna ji jama'a, kalmar don Allah nan dole ta fito. Yayi niyyar aikata kyakkyawan aiki don Allah, falam ya'malha, bai aikata ba. Saboda me? Saboda larura. Kamar da na faɗa, kar mutum ya ki aikatawa ya ce tunda na yi niyya ai Allah zai ballada. A kar ka ki da gangan, wanda larura ta hana shi aikatawa ake nufi. Yawa, ko kuma wanda ya gaza. Ga dai da lurai na Allah da Annabi an san su. Yawa, fa in amilaha faktubuha ashran. Idan ya aikata kyakkyawa ku rubuta masa a madadin ɗaya, ku rubuta masa 10. Yayi ɗaya a rubuta masa 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Gaban ya ce me? Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Idan ka aikata kyakkyawa falahu ashru amsalha, kamar yadda ya tabbata a nan a aya ma. Idan kuwa ya aikata mummuna to ba za a bashi fiye da ɗaya ba in ɗaya yayi. Duk dai a tattara ma shiga mu da mu aljanna ake ne. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a aljanna. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, mu da muke da sauran rayuwa Allah ya sa mu cika da imani. حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل. الله مي girma da buwaya ya ce idza hamma abdi bi hasanatin, Idan bawa ne bawa na yayin yunkurin aikata mai kyau lillahi ta'ala, don Allah yayi, walam ya'malha, bai samu damar aikatawa ba, katabtuha lahu hasanatan, bai samu yi ba sai rubuta masa hasana ɗaya. Fa in amilaha, idan ya aikata kuma don Allah, katabtuha ashara hasanatin, sai rubuta ta ta zama hasana 10, ila 700 dha'fin, har zuwa riɓi 700. Ya danganta wannan hasana ɗin addini kake son ɗaukakawa, wannan hasana ɗin kana yi ne don ka karantar da al'umma addini na gaskiya. Duk abin da zai fahimtar da mutane addini, ɗaukaka addini sunansa, da dukiya da mulki da ilimi da basira da hikima da shawara da sauransu. To shikenan an ba shi 10, sai a rubin ya koma 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ba 700 ba ke tsayawa ma, gwargwadon imanin mai aiki. Kun san ai mun yadda imani yana karuwa yana raguwa ko? Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Saboda haka wanda yayi aiki mai kyau imaninsa yafi nawa ne, Allah ba zai tsayar masa da ladan a 700 kawai ba, ma'ana aikin da ya ɗaukaka addinin Allah. Liman ya sha, ga wanda ya so. Wata yi wani ce to ina zai samu abubuwan da yawa haka, wani in ya ɗanyen kai ai zai iya faɗa haka. Aka ce wallahu wasi'un, mawadaci ne, komai nasa ne, alim ko masani ne, mai gayar sani. Kaga ka ce ma wancan 700, wancan 700, wancan 700, wancan ko wancan 900, wannan 1000, wannan kaza, ka ce ina zai samu. In kai tambaya to kamar amsa aka baka, wallahu wasi'un alim. Ina fata ana ganewa. Saboda haka komai na Allah ne. Saboda haka yana da abin bayarwa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata a gun Allah, Allah kuma shine mawadaci abun godiya. Komai nasa ne. Allah taimake mu. Wa idza hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha lam aktubha alayhi. Idan yayi niyyar ko yayi himmar ko yayi ƙoƙarin aikata mummuna bai aikata ba, ba zan rubuta masa zunubi ba. Fa in amilaha katabtuha hasanatan wahida, sayyi'a sayyi'a sayyi'a. Wa in amilaha katabtuha sayyi'atan wahida. Idan na'am, fa in amilaha katabtuha sayyi'atan wahida. A madadin tunda ya aikata mai kyau an bashi 10 karanci, to in ya aikata mummunan ma a bashi 10 mana. Sai Allah subhanahu wataala yana tausayin mu, tunda in an je za ayyukan aunawa za a yi sikele haka, hasanat sayyi'at, a zuba kyawawa a zuba munana. Idan kyawawa suka rinjayi suna da nauyi, amma faqula mawazinuhu Huwa fi 'ishatin wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah kiyaye mu. Ai ya kamata wani ya tambaya kuma ya ce to idan aka yi 50-50 fa, ko ba zai yiwu ba? Allah ya raba mu da 50-50. Allah ya ba mu ladan mai yawa. In aka yi 50-50, hadisi ya inganta, sai a sa mutum a tsakiyar iyaka tsakanin wuta da aljanna. Idan ni'imar aljanna ta huro, ji daɗi. Idan azabar wuta ta huro, amma hadisi ya inganta cewa a cikin rahamar Allah a ƙarshe sai ya yafe musu. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in. Rahamarsa ta yalwaci komai. Yana da azaba, yana da rahama, amma rahamar ta fi yawa. Saboda haka sai ya rinjayar da rahama, sai waɗannan mutanen Araf a mai da su ‘yan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka kar mu ji ɗuriyar wuta. Ko? Kar ma mu ji ɗuriyarta. Allah ya sanya mu a aljanna da rahamarsa. Tom. حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام ابن منية ابن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث سينبتي حديثي منها daga cikinsu ƙala sai ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙala Allahu azza wa jal, Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce idza haddatha abdi, idza tahaddatha abdi, idan bawana yayi magana bi an ya'mala hasanatan, ce zai aikata kyakkyawa, fa ana aktubuha lahu hasanatan ma lam ya'mal. In ya ce zai aikata kyakkyawa, in bai aikata ba to zan ba shi kyakkyawa ɗaya. In ya aikata kuwa kun san goma yake bayarwa. Amma ba mutumin da ya bar hasana ɗin da ya niyya da gangan ba. Fa idza amilaha fa ana aktubuha bi ashri amsalha. Idan ya aikata kuwa kyakkyawan, zan rubuta masa zuwa 10 kwatankwacin ɗayan nan sau 10. Wa idza tahaddatha bi an ya'mala sayyi'atan, idan bawana yayi magana da cewa zai aikata mummuna, fa ana aghfiruha lahu ma lam ya'malha, ni zan gafarta masa matuƙar bai aikata ba. Fa idza amilaha fa ana aktubuha lahu bimithliha. Idan ya aikata kuwa mummunan, sai in bashi mummuna ɗaya, sakamakon mummunansa ɗaya in bashi ɗaya. Jama'a muna ganewa kuwa? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine ko? Qalatil mala'ikatu, sai mala'iku suka ce, Rabb, ya Allah, zaka abduka, wancan bawanka ne ya Allah, yuridu an ya'mala sayyi'atan, yana nufin ya aikata mummunan aiki, wa huwa absaru bihi. Mai labari ya ce, ana nuna wa Allah zaka abduka, wancan bawanka ne, yuridu an ya'mala sayyi'atan, sai ce ai kuma Allah shine mafi sanin hakan. Ka zo kana bashi labari, kana ce ai bai sani ba ne ake bashi labari. A wa huwa a'lamu ko wa huwa absaru bihi, ya fi kowa ganin sa.
Faqal, sai Allah subhanahu wataala ya ce urqubuhu, ku saurara masa. Muraqaba, a kiyaye abin da yake yi. Ba ce raqib ba, raqib, muraqaba. Urqubuhu fa in amilaha faktubuha lahu bimithliha. Idan ya aikata ku rubuta masa gwargwadon aikinsa. Wa in tarakaha faktubuha lahu hasanatan. Idan kuma ya bari ku rubuta masa kyakkyawan aiki. Innama tarakaha min jarrai, ya bar wannan ne kawai domina. Jarrai li ajali, don ni ya bari. Kaga wanda ya bari don Allah kenan ko? Yawa, a ce ka Allah ya hana, Allah bai yarda a yi wannan ba, ce Allah ya hana ko? Ka to ba zan yi ba, ya fasa. Jama'a muna ji? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idza ahsana ahadukum islamahu, idan ɗayanku ya kyautata musuluncinsa, fa kullu hasanatin ya'maluha, to duk kyakkyawan aikin da ya aikata, tukutabu bi ashri amsalha, to za a rubuta masa kwatankwacinsa guda 10, ila 700 dha'fin, har zuwa riɓi 700. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha, duk mummunan aiki da yake aikatawa, tukutabu bi mithliha, sai a rubuta masa daidai da aikinsa guda ɗaya, hatta yalqa Allah, har ya haɗu da Allah, haka za a yi ta yi. Kuna ji? Wa haddathana Abu Kuraib, haddathana Abu Khalid al-Ahmar, an Hisham, an Ibn Sirin, an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, man hamma bi hasanatin, wanda ya yunkurin kyakkyawan aiki don Allah, falam ya'malha, bai samu damar aikatawa ba, kutibat lahu hasanatan, sai rubuta masa kyakkyawan aiki guda. Wa man hamma bi hasanatin, wanda yayi yunkurin aikata kyakkyawa, fa'amilaha, ya samu ya aikata, kutibat lahu asharan, sai ya rubuta masa lada 10, ila 700 dha'fin, har zuwa riɓi 700. Wannan kenan. Wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, wanda yayi yunkurin aikata mummuna bai aikata ba, lam tuktab, ba za a rubuta masa komai ba. Wa in amilaha, idan ya aikata ta, kutibat, sai a rubuta daidai da aikinsa guda ɗaya. Yana shiga kuma yana fita ko baya fita? Allah ya sa. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا عبد الوارث عن الجعد عن عثمان حدثنا أبو رجاء العطاردي عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى. Daga cikin uslubi na hadisul qudusi a ce fi ma yarwihi an rabbihi. Kun gane jama'a? Qal ya ce inna Allaha, tabbas Allah, kataba alhasanati wasayyi'at, ya rubuta kyakkyawa ko kyawawa da munana. Thumma bayyana zalik. To inda ba dama ka samu uzuri kenan, bayyana zalik. Alharamu bayyinun wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a bidinihi wa 'irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a Fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Kun ji ba? To, wanda Allah ya bayyana ga kyakkyawa ga mummuna, amma gefensu akwai matsala tsakanin kyakkyawa da mummuna, akwai rikitattun abubuwa kamar haram kamar halal, kamar halal kamar haram. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yadda za mu gane, ai mun san kiwo, sai ce kamar mai kiwo ne, ga gona ga saura. An san saura ko? Inda ba a noma ba, da ana nomawa yanzu ba a noma ba, ai za a iya shiga a kiwo ko? Can kuma gona ce da shukar mutane. Eh? Ban ji ba sosai ma, burtali daban saura daban. Burtali dama can haka yake, saura kuma bana ne ko bara ne ba noma ba, gonar wani ce. Yawwa, an bar shi ya huta. To, in ka zo kana kiwo sai ka yi a hankali. Idan ka bar dabbobin nan ba lura, wuf, za su shiga gona. To haka tsakanin haram da halal akwai irin wannan. Karka ce ai ba komai, na san iyakar gonar. Dabbar bata sani ba, kai ne ka sani, kuma ba kai ne mai cin ciyawar ba. Jama'a muna ganewa? Saboda haka akwai wannan. Idan mutum har zai yi ƙoƙarin ya kiwo a kan iyakar, to ya kusa ya auka cikin gonar mutane. Ina fata ana ganewa jama'a. Saboda haka idan ka ji ana ce abu ni haram ne kan ko makaruhi, ka ni kan ba zan yi ba, ba kai ka huta ba. An ce tun da makaruhi ne bari ka gani. A hankali hankali. Allah kiyaye mu. Ba a cikin fikihu da muke yi wurin abu abinci na halal mun karanta akwai dabbobi makaruhai ba, kuliya tana ciki. To yanzu kai a ganka ka ce tunda dai Allah bai ce kuliya haramun bace ba, wani littafi da aka rubuta kuliya haram, bari ka dinga kama kuliyoyin anguwarku kana yin farfesu. Anya malam akwai mutunci a gare ka? To saboda haka ya ce kamar mai kiwo a gefen iyaka, ya tafi can cikin saura ya kiwonsa inda Allah ya halatta kenan. Allah sa kwatancen yayi. To sai ya ce wa man hamma bi hasanatin, wanda yayi yunkurin aikata aiki mai kyau, falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Bai samu damar aikatawa ba, ba da gangan ba, kuma Allah sai ya rubuta masa kyakkyawan aiki kamil, ba naqis ba. Kar ma kai kokonto ko za a dan rage. Kuna ji? Kace dan ban yi ba wata kila za a dan rage. A kamila. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu azza wa jalla indahu ashara hasanatin ila 700 dha'fin. Idan ko ya aikata daga 10 za a faro lissafi har zuwa 700 ila adha'afin kathira. Shine wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, zuwa ribin yawa da yawa. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, idan yayi yunkurin mugun aiki bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Gaji yayi niyyar mugun aiki Sai ya bari don Allah, ba wai tilasta shi aka yi ba. Ina jin tsoron Allah, Allah ya hana wannan, na bari saboda Allah. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Barin da yayi, Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki cikakke. Bai yi ba fa, bari yayi mummuna, sai a rubuta masa kyakkyawa don ya bari don tsoron Allah. Kamar hadisin baya, innama tarakaha min jarrai, ya bari ne don ni. Wa in hamma biha fa'amilaha, idan yayin yunkurin aikata aiki mummuna, fakataba ko kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida. Ya aikata mummuna, bayan yayi niyya, Allah zai rubuta masa mummuna aiki guda. Wa haddathana Yahya ibn Yahya haddathana Ja'far ibn Sulaiman an al-Ja'd Abi Uthman fi hadha al-isnad bima'na hadith Abd al-Warith. Hadith Abd al-Warith nas'aman shine wazada wa mahaha Allahu, Allah sai ya goge sayyi'a, sai ya rubuta mummuna a kyakkyawa. Yayi munan, yayi niyyar kyakkyawa mummuna, sai ya ce ya ji tsoron Allah ba zai yi ba, sai Allah ya goge maganarsa take ta mummuna da yayi, sai ya rubuta kyakkyawa a wurin. Shine wala yahliku ala Allah illa halik. In dai haka ne abu yake a gaban Allah, ba mai halaka sai halakeke. Allah ya kare mu daga halaka. A ce duk abin da ka yi a rurruɓanya maka lada in ka yi na ladan, idan ka yi zunubi a baka ɗaya, in ka yi niyyar zunubi ba ka yi ba a baka lada. Amma a zo awon aiki a samu wani nasa munanan ayyukan su suka fi yawa, kai an yi hasarar rayuwa, an yi hasarar rayuwa. Allah kiyaye mu. Kuma kar ka yi mamaki idan kai kana kwatantawa ka ce yaushe za a yi haka. Wallahi wani ba ruwansa da maganan ladan ma, ba ruwansa. Akwai wani abin da Allah ya hana ne, ko kuma akwai abin da Allah ya ce kara yi, yi babu. Ba ruwansa ma, balle yana ga zai wahalar da kansa in ya tsaya yana rarrabewa da zalunci da ƙarya da ƙage da ƙazafi da ƙwatar kayan jama'a. Ko menene, dukiya ce, wani haƙoƙi ne, ko menene, kai tsaye da ruwansa. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah, insha Allah ta'ala darasi na gaba in Allah ya ba mu iko za mu tashi babu bayanil waswasati fil imani wa ma yaquluhu man wajadaha. Wai in kai waswasi, menene ma waswasin? To irin na Hausa da muke faɗa ne ko akwai bambanci? A cikin imaninsa akwai waswasi. Idan ka samu irin wannan, me za ka faɗa don Allah ya tafiyar maka da waswasin? Akwai addu'ar da za ka yi in ka yi waswasi a zuci, kamar ka ce Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci ruwa, ya halicci teku, ya halicci ɗan adam, ya halicci dabbobi, ya halicci ka, to wa ya halicce shi? Shi za ku gani a ciki. A zuciyarsa ya faɗa haka. To in ya faɗa haka ce amantu billahi, shine maganin abin. Maza maza ya ce amantu billahi wa fi riwa wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi. To kai maganin wancan. Duk.
Wani abu da zai kai sabo, to maza maza ka ce amantu billahi wa rusulihi, kai maganin shaidan da ya sanya maka wannan mugun waswasi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.